Wannan yake cewa ya halatta mutum ya rinka shafa azzakarin shi da watan azumi ko don rage sha'awa? Wato ina ga ba da watan azumi yake magana ba, kawai shafa azzakarin shi, wato masturbation kenan, istimna. Shin yin haka din yana da illa a likitance? To tunda ni ba likita ba ne ba zan shiga fagen su ba, amma dai a shar'ance haramun ne, a shar'ance haramun ne. Yawwa, to amma likitoci kuma na musulunci ba irin waɗannan na bature ba, to su kuma sun faɗi illoli. In ka karanta littafin Tarbiyatul Auladi zaka samu suka ce daga cikin illolin yana haifar da mutuwar azzakari, daga cikin illolin yana haifar da ainihin wato gaza haihuwa lokacin da wannan ya aure, kuma yakan haifar da cutar kwarkwata musamman a gashin da ke kewaye da mara ɗin. Wato mutum ya ta shafa azzakarin shi hamani ya fita, ko kuma mace ta sanya yatsa a farjinta hamani ya fita. Asali bai halatta ba, haramun ne. Shi suke kira istimna, da turanci kuma suna kiran shi masturbation. Allah ya kyauta. Wannan yana cewa mace ce take fama da miyagun mata, duk inda ta tafi sai su yi ta binta. Me ya kamata ta yi? Ko da yake tana ta yin addu'a, da yake tana ta yin addu'a ba ta kula su. To ba mu san wace irin muguntar ba. Kaga miyagun mata za su iya zama mayu, sai ta rinka haɗa da falaki da nasu in mayu ne. Idan masu miyagun shawarwari ne, ɗayan abu biyu, ko ta tashi daga inda suke ta raba abota da su, ta canza sim card, shikenan ba ta da wata alaka da su. In sun gallabe ta, ta gaya mai gidanta ya kafa doka su daina zuwa gida, an ba haka ba sai su rikita mishi ita. Sai dai ya kamata duk wata mace da ke ɗaukar muguwar shawara ta kai wa wata matar aure, to ta ji abin da annabi yake faɗi cikin hadisi sahihi na Abu Dauda. Manzo Allah ya ce laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, wanda duk ya tunzura wata mace ta ki mijinta to ba mu bashi. Saboda haka in ka san ko kin san kin taɓa yin haka to ka tuba ko kuma ki tuba. Allah ya kyauta.